Alaikum warahmatullah. So akwai wanda suna da wani token ko kuma wani coins wanda yake a Binance, so amma matsalar bai kai minimum na abin da za su iya trading nashi ba. Ma'ana, maybe daga kan coins ya koma kan dala, ko kuma ya koma kan wani coins da suke buƙata, ko kuma dala ce suke da ita, sai dai kuma kaɗan ce, ba za ta ishe su idan za su yi normal trading ba akan spot. So don haka akwai hanyar da za ka je kai converting na wannan token ko coins daga coins ya koma dala, ko kuma ya koma duk abin da kake so. So don haka idan wannan bidiyon kana da interest a kansa, sai ka tsaya har zuwa ƙarshe domin kai fixing na problem naka. Idan kuna jin daɗin videos ɗin da nake kawo muku, ku yi min sharing nasa da liking da kuma follow. Sannan kamar yadda nake cewa, idan akwai wani issue ɗin da kuke fama da shi akan abubuwan da ya shafi crypto ko kuma wani abun na daban wanda ya danganci abin da nake kawo muku, za ku iya dropping a comment section don na duba na kawo muku, na yi solving ɗin wannan problem ɗin. Idan ma ban sani ba, zai zame mun kuma na je na nemi ilimi akan wannan abun. Don haka ku biyo ni cikin wannan bidiyon don ku ga ya ake wannan abun. Da farko mu ɗauka akan cewa misali ina da Tron, ina so kuma na mai da shi dala, sai dai kuma misali a ce duka na dala 4.26 ne. So idan kuma kana so kai trading nashi, dole sai ya kai dala 5. So yanzu misali a ce zaka shigo kamar as usual yadda ake, zaka shiga TRX/USD idan shi ne zaka sayar kenan. So zaka taɓa sell. So kai tsaye misali zaka zo ka taɓa kai fixing na price. So zaka zo ka ja zuwa 100%, sai ka taɓa sell TRX. So kamar yadda kuka gani, sun nuna cewa total order value shall be more than 5 USD. So dole sai ya ɗan haura dala 5 ko da da ɗan ɗigo ɗaya ne, sannan zaka iya na wannan. So kai tsaye sai suka ce "Please adjust it and try again or trade on the convert page instead." So kai tsaye misali za mu je, idan ka taɓa nan za su iya kai ka zuwa wajen converting ɗin. Idan kuma baka taɓa ba, so a daidai nan zaka ga wajen da aka sa convert. So sun fito da wannan tsarin ne domin su bawa waɗanda suke da ƙananan kuɗi a cikin exchanger ɗinsu damar fitar da kuɗinsu ko kuma su yi trading da su. So don haka idan ka shigo wajen converter ɗin nan, so za ka ga cewa daga sama gashi nan abin da ya fi yawa za ka ga shine za su fara ɗora maka a daidai nan. So ina da USDT ne kusan $8 idan kuna gani. So za su ce zan yi converting to me, shine sai suka nuna BTC. Idan ba BTC zan yi converting ba, idan ka taɓa nan, idan dala ne kake da ita kenan, so gashi nan kowanne coins a nan zaka iya zuwa kai converting na wannan kuɗin ya koma. For example, yanzu misali a ce ina da wannan Tron ɗin, so nan zan zo na taɓa wajen USDT ɗin nan, zan zaɓi Tron. So ina so na mai da shi misali zuwa BNB ma. So kaga na nan zai nuna maka from TRX, sai suka ce to BTC. Misali bari in ɗauki BNB. So sai aka ce kana so ka yi shi zuwa BNB, kana so ka sai BNB ne domin ka yi gas fee ko wani abu. So gashi nan idan kuka gani za ku ga cewa abin da zan yi converting 50 TRX to me 0.020 BNB kamar yadda kuke gani gashi nan. So da haka kai tsaye zaka taɓa preview conversion. So idan ka taɓa zai kawo ka nan, zai fara ƙirga sakanni. Kai tsaye sai ka taɓa convert. So idan kuka duba ku ga cewa wannan converting ɗin ba sa ɗaukar wani transaction fee, kamar yadda idan za ka yi transaction na ka sai kai transaction da tsakanin misali USDT to BNB, so suna ɗan ɗaukar wani fee ɗan kaɗan wanda bai daidai, ya danganta da abin nan. So don haka idan har ka gama, za ka iya view history, sannan kuma ka iya back home. So idan ka dawo home, za ka ga cewa wannan Tron naka ya koma BNB kamar yadda za ku ga nawa nan ya koma, sannan kuma ba su ɗauki komai ba. So yanzu ni kuma so nake na mai da shi zuwa dola ne. So don haka zan je na mai da wannan BNB nawa zuwa me? Zuwa USD. So don haka zan zo na zaɓi USDT, sai na taɓa max. Sannan kai tsaye me? Kai tsaye zan zo na ƙara taɓa preview conversion, sai na converting ɗinta zuwa USD. So gashi nan na yi converting successful kamar yadda kuke gani. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi min liking da kuma share domin ƙara mun ƙwarin gwiwa domin Nan gaba mu kawo muku abubuwan da za ku ji daɗin su kuma za ku ƙaru da shi insha Allah. So a nan na zo ƙarshen wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.